Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya halarci ibadar coci na Kiristoci a ranar Lahadi da ta gabata. Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Gombe ya halarci coci a ranar Lahadin nan da ta gabata, abin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Pantamin ya ziyarci cocin nan ne na Evangelical Church Winning All ECWA wanda ke Ashaka Road a Federal Low-Cost a cikin jihar Gombe. To amma menene dalilin wannan ziyara tasa? Da gaskiya je yin ibada ne? A'a, ya je musu jaje ne kan wata ibtila'in gobara da ya afka ma cocin a makon da ya gabata. Pantamin ya bayyana cewa kasancewarsa mazaunin yankin kuma makwabci ga wannan cocin, ya ga dacewar lallai ya kamata ya ziyarce su, ya musu jaje, ya kasance da su a wannan lokaci na jarabawa. Sannan kuma Pantamin ya wakilci jagoran jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, wajen isar da saƙon ta'aziyya da kuma jaje ga shugabannin cocin da kuma mambobinta. A jawabin da Pantamin ya gabatar bayan ibadan, Pantami ya yi addu'an Allah ya mayar wa cocin da abin da ya fi alkhairi bisa ga abin da suka salwanta kan wannan ibtila'i na gobara da ya afka musu. Yana mai jaddada muhimmancin zaman lafiya, haɗin kai, mutunta juna tsakanin mabiya addinai daban-daban. Ya kuma tabbatar da goyon bayansa ga cocin da kuma al'umman Kirista a wannan lokaci da suke fuskantar wannan babban jarabawa. Gobarar dai ta tashi a wannan coci ne a ranar 7 ga watan Yunin wannan shekara da muke ciki, inda ta ƙone babban ɗakin ibada tare da rufin ginin gabaki ɗaya, ta kuma ƙone kayan lantarki, kujeru, kayan kiɗa, ofishin fasto da kuma wasu muhimman kayayyaki na cocin. Binciken farko dai ya nuna cewa wutar lantarki ne ta haddasa wannan gobara, inda ta haddasa asaran sama da naira miliyan 100 wa cocin. Jawabin da Pantamin ya gabatar wa mambobin cocin da suka halarci ibadar ya ƙayatar da su sosai, musamman wani lokaci da ya jawo wata aya daga cikin Bible inda take nuni da juriya da kuma tawakkali akan wani jarabawa da ya same ka. Wannan aya da Pantamin ya jawo a cikin Bible ɗin ya ƙayatar da mambobin cocin sosai, inda suka buge da shewa da tafi. Sannan ya kuma jawo wata aya a cikin Suratul Baqara a cikin Alkur'ani mai girma, inda ita ma take nuna cewa za a jarrabe ku da abubuwa da ƙalubale na rayuwa.
And sisters, and also our encourage that we came together, that suffering and testing actually lead to endurance. As in the book of James chapter 1, verse 1, 2, 3, and 4. That testing is leading to endurance, and that brings about completeness and maturity. With testing and trials, you ensure that that will lead us to endurance, and that will also guide us to what is very important is our completeness. Without testing, you will be incomplete. With testing and trial, you will be complete. And secondly, testing leads to maturity. If you are tested, you persevere, then you become mature. And this is in the book of James and also in the book of Peter. There are many verses to speak on that. And also, so testing, and also Bible expounds to us that suffering also leads to endurance. And this is part of the suffering. And what the Bible says is also in alignment with the Quran, as in Surah Al-Baqarah, verse 155, 156, and 157, that we will test you with something of hunger and fear and loss of wealth and life, but give glad tidings to those who patiently deserve it. Those when afflicted with calamity, they say, "We belong to God and to Him is our return." It is because of this we feel it is necessary to come and sympathize with our neighbors, our friends, our brothers in this place, and also to show to you that we are with you in this trying period. As you earlier mentioned, About trying to fix the place. We are part of you. We are brothers, we are sisters. When one
Wannan abubuwan da suka faru a cikin cocin kenan, sai kuma abubuwan da suka faru a wajen coci, ma'ana a social media, inda cece-kuce ya ɓarke kan wannan ziyara tasa. Cece-kucen kuwa har ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren musulmai, akwai kuma ɓangaren kiristoci. Bari mu fara da ɓangaren musulmai. Wasu daga cikin musulmai a shafukan sada zumunta na kallon beken Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ne da ya ma halarci cocin. Da yawansu na cewa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba fa gama garin mutane ba ne da za a ce wai zai je ya halarci coci a matsayinsa na babban malamin addinin musulunci. Duk da dai da yawa daga cikinsu ba wata hujja suke kawowa a addinin musulunci wanda ya haramta hakan ba, a'a, kawai suna ganin ai bai kamata ba ne. Kuma shi ɗin ma Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba dan ya tsunduma harkokin siyasa ba, da ba lallai ya shiga coci ba. Wasu ma suna ƙara da cewa Pantami fa mutum ne wanda bai dama da maulidi ba, ba za ka taɓa ganin walƙiyansa a wajen maulidi ba. Amma sai ga shi yau saboda siyasa ga shi halarci coci. A ɓangaren mutanen Pantamin kuwa su ma suna ta dogon rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta inda suke kare mai gidan nasu. Farko suna cewa tun da dai an gagara kawo wani dalili, wata hujja a addinance da ya haramta musulmi ko kuma malami irin Isa Ali Pantami shiga coci, ai duk wani bayanan da za a yi da ya kasance bayanan kawai ne. Suna ƙarawa da cewa akwai dalilin da zai sa fa malami ya shiga gidan karuwai, ya shiga har ɗakin karuwa idan ta kama, ballantana ma shiga coci. Ku mene naku ra'ayi kan wannan batu? Sai kuma mu je ɗaya ɓangaren cece-kuce wanda su kuma al'ummar Kiristoci ne. Su kuma sun zargi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ne da rashin girmama su a wannan ziyara da ya kai musu ta hanyar taka wata ƙa'ida tasu. A bisa al'adar coci, duk lokacin da za ka ga mabiya addinin Kirista a cikin coci yayin da suke gudanar da wata ibada, ba za ka taɓa ganin su da hula ba. Kowane namiji yakan cire hularsa ne ya ajiye har sai bayan ya fita a cocin kafin ya zo ya saka hularsa. To amma shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami kawai sai a gan shi da hulansa ba tare da ya cire ba. Wannan ya sa wasu Kiristocin ke ta surutai kan wannan rashin girmamawa da ya musu. Misali, Judy Matthew da yake tsokaci inda yake bayyana rashin jin daɗinsa kan wannan abin da ya faru, inda yake cewa ban yarda ba, nuna karamci yana cikin littafi mai tsarki. Idan ka ziyarci wurin bautan wani, ya kamata ka girmama abin da suka yi imani da shi da kuma al'adunsu. Idan kana gari, ya kamata ka bi al'adan gari. Kamar yadda Kiristoci za su cire takalminsu kafin su shiga masallaci domin nuna girmamawa. Na yi imanin cewa duk wanda ya ziyarci coci ya kamata shi ma ya girmama al'adan cocin. Ya kamata girmama addinin juna ya kasance na duka ɓangarori biyu ne, domin muna maraba da baƙo bai kamata ya zama dalilin da za mu watsar da girmamawan da muke yi wa abin bauta a wurin ibadarmu ba.
All sad. It is because of this, I believe, in the next few hours, our leaders in this team will reach out to you privately